Wannan masallaci kuma mun gode ma Allah da hikimar da aka ba mu. Za ku ga shafi na ɗan yi ko na abu shi yasa yake daga ciki har a yi shi yadda dace. Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya jama'arsa. Muna ba shi fata baya shiga da siyasa cikin al'amuran addini yake duk wanda zai karɓe shi karɓe shi akan so zuciya. Muna fata Allah ya ba mu albarka rayuwa. Muna ganin hikimar da yake yi, duk abin da ya shafi addini zai yi shi akan son zuciya. Wannan masallaci na gode masa da sauran wurare kuma wannan wurare da kowane musulmi zai sallarsa fita da albarka, Allah sa albarka. Ina fata kuma da shugabanni shi ne ana ce kowa da kowa. Ku yi hankuri, ba ba da dama ba limami na hutuba daga yau kusanci waɗanda cikin masallatai mu. Limami na hutuba ko mai jama'a ko ɗan hisba, a daina yin magana limami na hutuba. Mai kyamara ina gaba shi zai zauna ba shara bai ba ku dama ba. Limami na hutuba kuna kai kawowa ko ɗan hisba ne ko kai mai kyamara ne, bai dace ba, shara bai yarda ba. Allah ya sa mu.
Muna maraba da zuwan CP na Kano, kwamishinan 'yan sanda, muna maɗaukakin sarki ya saka da alheri, ga kuma daraktan SS, muna musu barka.
A chairman lokacin da ba a yi magana, muna godiya da shugabannin 'yan sanda. 'Yan sanda da jami'an tsaro da suka zo nan, DSS, wallahi muna maku godiya. Kun gani tsari, kun tura yara masu hankali, masu albarka, sun taimaka mun sa muna maku godiya.
Jawabi da gaba a madadin wannan cibiya gaba ɗaya shi ne Alhaji Hamisu Abdullahi Rano, Allah ya saka da alheri.
Gashi, gashi. Gashi.
Malam yana magana.
Totoro kiɗi, toro kiɗi.
Yana ina? Yana ina?
Allah ya saka da alheri.
Yanzu zan kai.
Lokaci ya mutum ya saka. Muna ƙara maraba da manyan baƙi, Honorable Kabiru Alhassan Rano, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Rano, Bunkure da Kibiya, da shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Sirajo Ibrahim Gumel. Muna fata Allah saka da alkhairi. Abu na gaba a gurguje, za mu gayyaci na wakilin gwamnan jihar Kano, sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Umar Faruk, ya zo, bismillah.
Allah ce ba ta tripod. Nura, ba tripod ɗin nan.
Manya-manyan malamanmu ilimi da sauran al'umma da suka zo wannan waje ta hannunsu da duk saƙonnin malaman muhimmancin zaman lafiya. Ya ce a tuna wa yarda a tuna da jawo hankalin al'umma muhimmancin zaman lafiya. Da ibada da neman arziki ba sa yiwuwa ba don zaman lafiya ba. Shi ya gaya wa manya-manyan malamanmu duk lokacin da aka samu dama za a yi za a yi
Fitan ne ma aiki wallahi.
Ake son jawo hankalin
Eh? Ni ne zan fita.
musamman malamanmu, jagororinmu, shine wajen ba da ilimi ta hanyar tafsirai da huɗubobi, a riƙa tausasa lafazi, a yi lafazin da ba zai tada hankali ba, a yi lafazin da zai haɗa kan jama'a ta kowace hanya. Saƙo na ƙarshe wanda ake ce ya wakilta shugaban ƙaramar hukumar Dala ya yi addu'a ta musamman a nan domin Allah ya saka wa Alhaji Ali Sa'id Bebeji da alheri, Allah ya ɗaukaka arzikinsa, Allah kuma ya sake ba shi damar da zai yi wani abu wanda zai amfani al'umma kamar wannan fiye da wannan. Ina roƙon shugaban ƙaramar hukumar Dala ya yi addu'a ta musamman, Allah ya taimake ka. To a ba malam Muhammad sai ka
Iyakan ne nawa. Sosan kawai.
Cibiya ta
Insha Allah.
Kano
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kuma yadda sakataren gwamnati ya faɗa, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya nemi a yi addu'a ta musamman ga shi wanda ya asasa wannan cibiya, shi ne Alhaji Ali Sa'id Bebeji, da fatan Allah ya ƙara albarka bisa dukiyarsa. Kuma mai girma gwamna ya ce a sanar wa mutane makamanta irinsa su ma Allah ya ba su iko wajen assasa irin waɗannan cibiyoyi wajen watan taimakawa addinin Allah, musamman ga yara matasa da mata, wanda ake fatar Allah ya karɓi wannan abu da ya yi, Allah ya ba mu ikon koyi da shi.
Kana tare da
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين.
Wallahi mai wayan nan yana Yaron na ya tura maka da yake wata kuwa ya tura maka.
Allah saka da alheri. An ɗan samu ɗan da za a mai girma gwamna, wakilin gwamna yana wani wuri, shi yasa muka gabatar da shi, amma dai akwai wani abu ya masa zai jinkirta ne. A yanzu jawabi na gaba shine shugaban majalisar ta'awun bainal jama'at salafiyyin, Sheikh Baffa Haruna Aiki, Honorable Representative Honorable.
Eh?
Nan sabon masallacin? Muna sama, muna sama, nuna ma kafar sama kawai ka tau za su baka kawo. Za ka ga muna sama, muna sama, sama kafar bene in ka shigo za ka waya ta za ta ɗauke. Kana ji na? Hello?
Ni dai ban ganta ba, na kashe ni. Amma makara ka ba kenan. Eh, kama.
Ina cikin masallaci. Eh, ina kusa da yana nuna makara. A muna kasa mai haska kuma yana haska sama. Amma ni a zaune ke shi a zaune. To bari mu shiga.
Kai ya ɗauka abin da aka sa maka na ɗan albashi ko alama shi ya yarda cewa yanayi dan Allah, kuma Allah zai ba shi lada.
Na san magana da muke a mota.
Kenan kuma amana idan ya fanne ya zama bai yi wannan gyaran, bai yi abin da ya dace ba, babu shakka gobe kiyama Allah zai tambaye shi wannan abin. Tun daga duniya Allah ya sa
Insha Allah.
Za mu kirawo shugaban majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Ibrahim Waziri, don ya gabatar da jawabinsa. Rahimahullahu, tafadhal mashkura. Muna zuwa muna Sheikh Sa'idu Haruna Arama, Allah ya saka da alheri. Sheikh Malam Yahaya Haruna Abubakar, kafin malam ya shirya.
An yi shi ne don a raya shi da addini. Wajibi ne mutane su girmama masallatai, kuma kazanta mun gode Allah ta so mu tafiya. Domin da ce lokacin da ba ka da kuka yi sun jaji akan hoto, mutane suna ganin ba daidai ne, ana ganin kazanta wani abu ne, kazanta wani abu. Kazanta sabon Allah ce. Allah ya saka da shi a
Amintattu na wannan cibiya ta Al-Ikhlas, Profesa Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, kuma babban limamin wannan masallaci, jawabinsa ne na gaba insha Allah. Akan makalla, tafaddal mashkura. Bayan nan a yi haƙuri, za a fita, za a kewaya santar insha Allah da hoto. Manyan baƙi, a yi haƙuri, su za a bari su je su kewaya insha Allah. Wanda ya san baya cikin manyan baƙin nan, a yi haƙuri a ba su haɗin kai. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Akan makalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka gaje can, zagaye ta can.
Muna yi wa Allah godiya, muna sake maimaitawa, wanda da izininsa da ikonsa da nufinsa ya ba mu dama muka dawo wannan lokaci domin buɗe wannan katafaren masallaci wanda muke fatan zai zanto ɗaya daga cikin cibiyoyi wanda za su hidimtawa wannan al'umma ta mu ta Kano da sauran al'ummomi na ƙasar nan baki ɗaya. Babu shakka al'umma tana buƙatar samun wurare irin waɗannan, saboda masallaci nan ne ake tarbiyyar al'umma, nan ake gyara zukata, nan ake gyara tarbiyyar matasa maza da mata. Kano muna da buƙatar ƙara zage dantse sosai da gaske wajen tarbiyyar matasanmu, wajen dawo musu da hankalinsu cikin zukatansu. Babu shakka babu wurin da ya dace a yi wa matasa tarbiyya kamar masallatai. Daga nan wannan tarbiyya ta al'umma tun kafuwar wannan musulunci daga nan ta fara. Daga masallaci aka fara tarbiyyar al'umma, kuma ba za a gushe ba, a nan ne za a yi tarbiyyar al'umma. Muna buƙatar irin waɗannan wurare waɗanda za a sanya darussa da daurori da karatuttuka na musamman, musamman ga matasa, musamman ga matasa. Al'umma mu tana buƙatar tarbiyya. Yayin da aka dasa wa matasa tarbiyya, to al'umma za ta ci gaba, za a samu kyakkyawar ɗabi'a, za a samu kyakkyawar halayya, za a samu kyakkyawar zamantakewa. Amma idan muka bari abubuwa suka yi ta tafiya a yadda muke gani a yanzu, ba mu yi amfani da irin wannan damammakin ba, to babu shakka wani abu ne da idan ya zo ya ɓaci zai shafi kowa. Ba mu fatan haka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yawaita mana irin waɗannan da za su riƙa ayyuka irin waɗannan. Muna da su, Allah ya yawaita mana irin su. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kulawar wannan wuri a hannunsu, Allah ya ba su iko, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa. Malamai da suka tsaya tsayin daka wajen su ga irin waɗannan ayyuka sun ci gaba ta hanyar karantar wasu da nasiha da jawo hankali, Allah ya saka musu alkhairi. Shugabanni da suke taimakawa irin waɗannan ayyuka da ƙarfafawa masu dukiyar fitowa su yi abin da zai ciyar da wannan al'umma gaba, su ma Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya dafa musu akan abin da suke yi na shugabanci da jagoranci na al'umma. Muna fatan duka waɗanda suka samu halartar wannan sallah ta Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Kowa gida lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kafin godiya mu suna tafiya, jawabin godiya kuma zai fito shi ne na gaba insha Allah daga Profesa Mansur Isa Yelwa, kuma shi ne daraktan wannan cibiya mai albarka, kuma shi ne na'ibin babban limamin wannan masallaci. Profesa yana kusa, bismillah. Profesa Mansur Isa Yelwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ikhlas, a nan birnin Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah mai maluma. Alaikum salam.
Jawabi na zai zama jawabin godiya da godiya ga dukkan waɗanda suka samu halartar buɗe wannan masallaci da kuma waɗanda duk suka taimaka ta kusa ko ta nesa, kai tsaye da kuma ta kowace hanya wajen ganin an samar da wannan wuri na bautar Allah, kuma har an samu damar buɗe shi a yau. Godiya ta musamman ga gwamnatin.
Jihar Kano da masarautar Kano da hukumomi na jami'an tsaro, jami'an tsaro na farin kaya, da jami'an tsaro na 'yan sanda da na sojoji, waɗanda duka da sahalewarsu da kuma gudunmawar da suka bayar ya sa aka samu damar buɗe wannan masallaci a yau. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan dukan waɗanda suke kula da tsaro da kuma tsari na addini, kama daga kan hukumar Hisba zuwa 'yan agaji da kuma sauran dukkan waɗanda muka yi aiki tare da su har aka kai zuwa wannan lokaci, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Addu'a ta musamman wadda malam ya riga ya faɗa a cikin huɗuba kuma an sake jaddadawa ga shi wannan bawan Allah wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Aliyu Sa'idu Bebeji. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya ƙara albarka ga dukiyarsa, ya tsarkake abin da ke hannunsa, da kuma sa dukiyarsa ta zama hujja gare shi ranar kiyama. Dukkan sauran mawadata waɗanda suke tare da shi, waɗanda suke yin waɗannan aikace-aikace na alkhairi, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa kuma ya sa aikin su ya zama a cikin mizanin su na kyawun ayyuka a ranar kiyama. Manya-manyan malamai waɗanda suka yi tarayya da mu tun daga farkon wannan aiki har zuwa yanzu, da waɗanda suka samu halarta da waɗanda ba su samu halarta ba, Allah ya ƙara musu lafiya ya kuma sakanta musu da alkhairi. Sa'annan kuma ina ƙara jaddada cewa da yardar Allah, kamar yadda yanzu aka riga aka buɗe sallah a wannan masallaci, za mu ci gaba da yardar Allah da yin salloli da karatuttuka da kuma dukkan abin da ya shafi yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata wannan masallaci ya zama cibiya ce ta yaɗa alkhairi da haɗin kan al'ummar musulmi bisa tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga wannan ne, insha Allah shi jagoran mu, malamin mu, Fadilatu Sheikh Abu Abdurrahman Professor Sani Rijiyar Lemo zai ci gaba da jagoranci, kuma da yardar Allah zai sa karatu wanda daga baya za mu sanar da ranar ta musamman in Allah ya so. Amma daga yanzu tun da an riga an buɗe karatu zai fara gobe in Allah ya yarda, za mu fara da karatun Qur'ani da tafsirinsa. Ni insha Allah zan gabatar. Washe gari kuma ranar Lahadi, a ɗaya abokin aiki na Abu Maryam Sheikh Muhammad Awwal shi kuma zai gabatar da karatu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da haka za mu ci gaba Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa, ya saka da alkhairi waɗanda suka zo daga nesa, daga jihar Bauchi, daga Kaduna, daga Zamfara, daga sauran jihohi makota duka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A gurguje.
A lokacin karatu bayan sallar magariba, bayan sallar magariba insha Allah. Eh, sallar juma'a kuma insha Allah ƙarfe 1, ƙarfe 1 da ɗan abin da ya sauka za a riƙa sallah insha Allah.
A gurguje, kafin ƙaddamar da limamai a kai wannan masallaci, za mu nemi sa albarkar. To, insha Allah, kafin mu je kafin a tashi, insha Allah, mai girma da Latin Kano, Alhaji Bashir zai sa mana albarka ko da minti 1 ne. Insha Allah sai Honorable Kabiru Alhassan.
Sai lokacin ne tafiya.
Alhamdulillah, dukkan wanda ya zo da wani ya tsaya. Wani abin mamaki, ni ne farkon hakimi a wannan kwamiti. Kuma ko agaji ni ne fara, amma ba a samu damar fara sai da fara tafiyarsa, sannan kuma aka zo aka buɗe. Duk
Wanda yake godiya zuwa ga iri na Allah ya addu'a ta sai da masa addu'a. Allah ya saka wa mai gina ya saka wanda yake bayan Allah masa gidansa. Allah ya saka masa, Allah ya saka masa. Ya ba shi ladan wanda suke gidansa. Eh, to Allah ya saka masa. Mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kibiya da Bunkure da Kano da jihar Arewa, Honorable Kabiru Alhassan Rano. Kafin ya gabatar, manajan da zai kula da wannan masallaci kuma wanda zai kula da wannan cibiya gaba ɗaya shine Dr. Muawiya Muhammad Ibrahim. In yana nan sai ka daga hannu ya mutane sallama. Da ladan wannan masallaci Malam Aminu Yunus da Malam Adam Muhammad Wali. Sun suna nan su ɗaga hannu suna mutane sallama. Kafin wannan
Wai za ka ɗan yi mana ƙaramin bidiyo ne? Alaramma zan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana da aka zo aka buɗe wannan masallaci mai albarka. Muna addu'a Allah ya saka wa shi wanda yi wannan masallaci da alkhairi, abokina kuma aminu na Aminu Sa'idu Bebeji, wanda shi ya umarce ni da godiya a gurinsa.
Ai ni daga nan kaga sharaɗa nan.
Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya turo sakataren gwamnatin jihar Kano ya wakilce shi. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙarin godiya ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da shi ma ya tabbatar da tsaro lafiya a jihar Kano da kuma wannan wuri mai albarka. Haka shi ma daraktan na SS na Kano da na ƙasa, muna godiya gare su. Sauran shehunan malamanmu irin su shugaban majalisar malamai Malam Ibrahim Khalil da babana kuma babban malaminmu Imam Malam Abdulwahab da dukkanin sauran shehunai da malamanmu, muna addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Ƙarin godiya da fatan alkhairi da murna ga shi Profesa, wanda Allah a cikin ikonsa shi zai jagoranci wannan masallaci. Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi ci gaba da kula da wannan wuri da shi da Profesa Ruwa. Muna addu'a dukkan waɗanda suka zo wannan wuri da baban hakimi, muna godiya ƙwarai da gaske, da kuma shugaban ma'ana da wasu Abdullahi ya Rano da dukkanin 'yan tawaga waɗanda suka zo daga kusa da nesa. Allah saka wa kowa. Allah Ubangiji mai da kowa gida lafiya. Mun gode, mun gode. A ƙarshe muna godiya ga tawaga da ta taso daga masallacin Gwallaga na jihar Bauchi, tun daga shugaban majalisar malamai ƙungiyar Izala na jihar da da shugaban ƙungiya na ƙaramar hukuma da sauran manyan malamai su Abu Asim Giyaɗe da kuma Dr. Usman Giyaɗe da sauransu. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya komai da kowa gida lafiya. A yanzu manyan baƙi za su shigo domin wa wannan cibiya mai albarka. Kafin nan to to bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Na ce kar na yi jawabi, na yi addu'a. اللهم إنا نسألك خير ما يشاء الكريم وخير ما في السماوات والأرض، يا حي يا قيوم ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من خير السماوات والأرض وما والعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Allah ya da kowa gida lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la.